Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mallakar Farida Abdullahi. Mahaukacin tuƙi yake ko gabansa baya gani saboda tsabar buguwa da yayi. Tuƙi yake yana zuba uban gudu. A bakin wani tangame gate ya tsaya ya fara danna hon. Dannawa yake ba ƙaƙƙautawa. A guje da aka buɗe masa gate ɗin ya shigo cike da magagi. Ya buɗe tangamaiman gate ɗin a guje ya danna hancin motarsa. Ya wani irin fakin a karkace ya bar motar a kunne, ga security a kai. Wani irin ihu motar take da har makota sai da ta tashe su. A firgice suka furfuto falo. Nafisa ce matar gidan da kanwarta Maryam suka tsaya cirko-cirko. Ganinsa ya shigo a bige, ihu Nafisa ta saka tana, "Waye wannan Maryam? Duba min da kyau na gani." Ta ƙarasa wajensa ta kalle shi, ihu ta saki, "Wallahi shine." Ta ƙaraso ita ma wa za ta gani, mijinta ne Arfan. Ta faɗa da ƙarfi, "Me ke damunka ka shigo a galabaici haka?" "Uwarki na ce, ni da gidana za ki tambaye ni me haka?" Gaba ɗayansu sun firgita, amma ita Maryam tabbas ta san cewa wannan warin giya ne, amma ba za ta iya faɗa ba, tana jin tsoro. "Anti, ki kama shi mu kai shi ɗaki, ina ga bai da lafiya." "Maryam, ƙaran nan ta dame ni, je ki kashe dan Allah, motarsa ce." Da hanzari ta fice ta tarar da gate ɗin maƙotansu su biyu har sun leƙo suna bala'i. Mai gadi ya hana su shiga. "Yauwa, ki gaya wa mijinki cewar daga yau mun gaji da ɗaukar hakkinmu da yake sati 2 mun huta da ya aure ki, amma yanzu abin ya dawo. Haka yake damun mu da ƙarar mota kullum, ba ma iya rintsawa mu da iyalanmu, kuma security ne a motar, ko an zo ba a iya kashewa. Wallahi mun gaji da wannan iskancin. Ke ma kwaɗayi ne yasa kika auri ɗan iskan namiji, ko ke ma hakan kike oho." Kuka Maryam take kawai tana tausayin yayarta mai haƙuri, ashe lumbu-lumbu ya musu, ɗan iska ne ba su sani ba. Mashayin giya. "Baki fara kuka ba sai kin fara ganin mata na safara a gidan nan sannan zaki kuka," cewar ɗayan. "Wallahi ki ja masa kunne, duk da suna ji su wasu ne, to mu ma mun gaji tunda ba fin mu yayi ba." Suka juya suka fice. Kuka take ganin wannan tashin hankalin a gidan yayar tata. Duka satin su 2 da aure, yau kwanan ta 3, saboda yayar tata ta yi waya cewar yana aikin dare kwana 2 ta zo ta dinka taya ta kwana, tunda ita ba ta son yar aiki. Ta ci karo da wannan damuwar, tai tai ta kashe ta, ta kasa. "Ki yi haƙuri ki koma ciki, shi kaɗai ne yake iya kashewa, su kuma sun ɗauka ke ce matar gidan, ku ci gaba da yi masa addu'a." Ta juya ta koma falo ɗin ta gan shi ya zara belt. Tuni Nafisa ta ƙwalla ƙara ta yo kansa, ya juyo a fusace ya faɗa jikinta da niyyar ita ma ya jibge ta, sai ya zame nan ya dinka share amai banda kuka ba abin da Nafisa ke yi. Ya gama amai mai masifar wari wanda duka sai da suka toshe hancinsu. "To ɗan iska, wallahi kayi kaɗan ka ƙara aure, sai na yi abin da na saba ta fita. Ni zan zame ma matar jaraba, matar jaraba, kai ɗan iskan duniya ne, ni ma haka, don haka Lawan kayi kaɗan," cewar matarsa Ummi. "In ma ji da wannan shedancin naka mana, idan ba ni ba wa zai zauna da kai?" Ya sheke da dariya. Sai Naja'atu ita ma 'yar hannu ce, tana yin shi sosai kuma da kuɗi a hannunta sosai, wajen aikin mu ɗaya, albashinta ya fi nawa, kin ga za mu huta sosai. "Wallahi baka isa ba, ba za ka aure ta ba, idan ko ka na ce wallahi kaga waccan rijiyar ciki zan faɗa na barka da 'ya'ya 5, ka san yadda za ka yi da su, aure ba fashi." "Wallahi sai dai ki faɗa dan sai na yi yara ko za ta riƙe tunda ta daɗe ba ta yi aure ba, ita ma yarinya mu zuba mu gani." Ya sa kai ya fice. A guje Lawan ke jan motar yana tuƙinsa yadda ya ga dama a kwalta kamar shi kaɗai ne a titin. A bakin asibiti ya ja wani mahaukacin birki ganin wata tsaleliyar budurwa, ya samu waje mai kyau ya fakin. Yana danna mota hon ta lura da ita yake. Tana zuwa bata wani yi masa magana ba, ta sa kai cikin motar ta kwame a gaba. "Sai ina, baby?" Taiwal tana kallonsa. "Inda zaka?" Ya sheƙe da dariya har da buga gaban mota. "Wow, nice baby, ina kallon ki na san ki yar hannu ce, don haka baki da matsala da ni babe." Hankali kwance yake driving ɗinsa. Basu zame ko ina ba sai Kano Club. Yana parking aka fara ihu, sai ɗan iskan namiji. Ana tafi yana ɗaga musu hannu, ya ja hannunta suka shige ciki. Nan waje ya ƙara ɗinkewa, ga 'ya'yan iska nan.
Aka fara cashewa, ana watsa daloli, ana zuba ihu. Manyan 'ya'yan hutu suka sa gasa, suka wulla kiɗin mota, duk wacce ta tafe ta zama tata. Haka aka dinka rawa a kulob saboda kulob ne na manyan mutane ba na yara ba. Sai uku saura Lawan ya kamo hannun beb ɗinsa wadda ta tafi da maza da yawa, amma ba mai kai farmaki saboda ta Lawan ce. Kowa ya san iskancin Lawan. Bari mu ji waye Lawan. Iyayensa duka sun rasu tun yana ƙarami, ya taso cikakken ɗan iska ne na bugawa a jarida. Tun yana ƙarami baya ji ko kaɗan. Iyayensa baƙin haure ne, ba a san garinsu ba, an dai ce 'yan Nijar ne, buzaye ne. Bayan gobara ta hallaka su dukkansu lokacin Lawan yana makarantar dare, gobara ta tashi da iyayensa. Maƙocinsu Malam Isa shi ya karɓi Lawan, ya tsaya masa, ya ci gaba da karatunsa har ya je jami'a ya gama, amma sam baya ji ko kaɗan, tun Malam na masa faɗa har ya gaji. Ƙarshe Malam Umar ya kwanta dama, iyalansa suka kore shi daga gidan. Dama ya fara taka leda, sannan ya fara aikinsa, nan ya fara neman aure. Ya auri matarsa ta farko, ta haifa masa ɗa ɗaya. Duka da tantagaryar iskancinsa ya sa suka rabu. Daga baya ya auri Ummi, sun yi auren soyayya, tana son shi sosai, amma ita ba 'yar iska ba ce. Kaddara duk da bata san yana shan giya ba, ta ɗauka kawai ɗan yawace-yawace ne, ashe da sauran kallo. Bayan ta aure shi ta gane zallar halinsa, irin shedancinsa da iskancinsa. Haihuwarsu uku, amma tana zaune da shi lafiya, don tun farko da yake jibgarta sai ta daina fitowa idan ya dawo, don ta san a makensa yake. Duk unguwar baya ganin mutuncin kowa, ba wanda bai san Lawan ba. Lawan ɗan iskan namiji ne, a tsakiyar unguwa yake shan giyarsa hankali kwance, saboda yana da ɗaurin gindin manya, ya san manya, saboda in dai zaka sha giya dole zaka yi rayuwa da manya, shi yasa baya taɓuwa, har bindiga gare shi da ankwa kamar ma'aikaci. Kuma ba wanda ya isa ya kama shi. Sun haɗu da Laila a wajen aikinsu. Laila ta yi karatu mai zurfi amma ta rasa mijin aure. Hakan yasa ta fara ɗan taɓa yawo. Daga baya shine ta samu aiki a kamfani inda Lawan ke aiki. To ta fi shi matsayi amma ya fi ta kurɗa-kurɗa da sanin mutane. Zuwan ta wajen Lawan ya fara shige mata saboda ta yi masa gaskiya. Wasa-wasa suka fara shakuwa har ta kai ga suna shan roman dimokuraɗiyyar juna. Ta masa ta ko'ina, shedan na ƙara zuzuta musu wutar son juna. Ta san Lawan tantirin ɗan iska ne, amma a haka ta daure ta ce su yi aure, shi ma ya yarda da hakan. Dan albashinta mai tsoka ne ya dinka karbewa. Ta je wa iyayenta da magana auren Lawan, san ba su amince da shi ba saboda mutane ne na gari, amma ta rantse idan ba su bata shi ba komai zai iya faruwa. Har ruwanta ta ɗaga ita ma tana musu tambele. Allah ya shirya. Iyayen suka ga tunda haka ne gwara a aura mata shi. An tsaida ranar biki da komai, inda hankali kwance da zuciya ɗaya za ta yi aurenta saboda ta daina sabo, ta yi alkawarin zama da kishiyarta lafiya. An dawo labari. Lawan bai zame ko ina ba da wannan budurwar sai Daba Hotel. A nan suka yada zango, suka dinka murzar juna kamar ba gobe. Dan Lawan ya iya sarrafa mace, haka ya dinka lashe ta kowane side a jikinta, ya gama tafiya da ita, dole ta liƙe masa ko ba ko sisi. Haka suka kwana suna shedan sai da safe sannan suka samu damar rintsawa, ba sallah ba salati. Maryam na kuka ta rungume Nafisa. Anti lafiya, me kika yi masa ya dinka jibgarki haka? Maryam, Arfan mashayin giya ne, ya cuce mu, ya cuci rayuwarmu. Ashe ɗan giya aka aura min. Iyayenmu mutanen arziki ba su ɗau duniyar a bakin komai ba, sun ba shi ni saboda Allah ba don dukiyarsu ba, saboda son da muke wa juna, ashe ɗan giya ne. Kuka take kamar ranta zai fita. Da ƙyar Maryam ta rarrashe ta, ki yi haƙuri anti, jarrabawa ce, kowa da kalar tasa, ki tai masa addu'a. Kama shi muka kai shi ɗakinsa, sai na gyara wajen muka kwanta. Ta yaya bacci zai yiwu? Maryam, kina jin wannan muguwar karar motar mai shirin fasa dodon kunne? Na ji anti, ni ma ta dame ni, amma ya zami, ya muka iya, dole haƙuri zami zuwa wani lokaci tukun, idan ya farka ya kashe. Haka suka kinkime shi suka kai shi ɗakinsa, yana wani mugun wari, jikin Nafisa ruɗu-ruɗu da duka. Haka Maryam ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita, ta bata paracetamol, duk da ta san cewa ba za ta taɓa iya bacci ba saboda wannan karar motar, ga kuma tunanin halin da mijinta ya faɗa, ta kasa cewa komai. Kawai sai da safe ta ce ta dawo falo ta kwashe aman ta goge wajen, tana tausayin yayar tata. Gaskiya gida za ta koma gobe, ba za ta iya wannan rayuwar ba. Alhaji Gali, ya kamata ka yi aure ko dan idan mutane, saboda a dinga ganin ana shiga da zuƙa-zuƙan maza yara matasa gidanka, za a zargi wani abu.
Za a dinga ma wani kallo, duk da kai ɗin ƙwallon ɗan iska ne mai basaja, mai sadaka, mai zakka, mai kula da marayu, amma daga gefe kai ƙwallon ɗan iska ne. Ba su sani ba, ba su san duk da kuɗin haram kake hidimta musu ba. Suka kwashe da dariya suka tafa, shege Alhaji Atiku, ai duk jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu. A'a, da bambanci, dan ni ina da iyali, kai kuwa duk wadda ka aura sunanta sori, dan baka taɓa yarda da haihuwa ba, dan a cikin sawa a burge shi. Kai da mace sai kallo, ni kuwa ina da 'ya'yana, amma dai dukkanmu 'yan iska ne, kowaye na gara a cikinmu? Suka sheƙe da dariya suka tafa. Arfan ne ya farka ya gan shi kwance akan gadon ɗakinsa na ƙasa, ga masifar ƙara da motarsa ke yi. Wa ya kawo shi nan? Da sassarfa ya fice ya je ya kashe motarsa ya kulle. Hankalinsa ya tashi ya ja wani shegen tsaki. Wallahi babe, yau sai na ci ubanki tunda kika sa na yi wannan muguwar buguwar na zo gida a haka bayan matata bata san ainihin halina ba, dole ki ci ubanki yau duk sanda nake miki kuwa. Cike da kunya ya shigo yana sanda, ba kowa a falon, da sauri ya haye samansa. Duk iskancin Arfan yana sallah ko da ba a kan lokaci ba. Da hanzari ya shiga toilet ya tsarkake jikinsa, ya fito ya zura jallabiya ya tada sallah. Da ya idar ya koma ya kwanta dan ba zai iya sauka ƙasa wajen Nafisat ba bayan jiya ta gan shi a ainihin halinsa da ya ɓoye. Ga babban takaicin ƙanwarta a gidan. Tsaki ya ja ya ma kasa baccin, tunani kawai yake, gaskiya babe kin cuce ni, amma dole ki ci ubanki yau. Sai da na gaya miki ba zan sha ba, ko zan sha kaɗan zan sha, sai da kika yaudare ni na sha mai yawa. Ji yayi an buɗe ƙofar, rintse ido ya baya son su haɗa ido, kunyarta yake ji duk da ya san shi cikakken ɗan iska ne wanda kaf garin Kano an san a lalace yake. In dai yaro ne kai mai tashe kana cilin, dole ka san a lalace, ko mace ko namiji, amma matarsa Kamila ce ya same ta cikakkiya, dole zai ji nauyinta na ɓoye mata ainihin halinsa da ya yi. Ta zauna kusa da shi ta masa magana ya shiru kawai, ta faɗa kansa tana ta kuka. Me neman haka? Me yasa ka sha giya bayan ka san haramun ce? Har ka da ke ni duka? Ya furta, eh, ka da ke ni jiya, kalli jikina. Ta buɗe masa, ya san ya dake ta amma bai san ya tsamari haka ba. Ya kamo ta yayi matse ta gam a jikinsa. Diya ki yi haƙuri, ban san cewa giya bace, ni ban san ta ba. Kawai muna mitin ne sai aka kawo mana, kin san manya sun ɗauke ta tamkar ruwa. Ban san ita bace sai bayan na gama sha na ji suna zancen shine na fita daga hankalina, kawo ni ma akai. Ku ji ƙarya, wai bai ma santa ba, Allah ya kyauta, amma ki yi haƙuri, haka ba za ta sake faruwa ba, kin ji diyana? Nan yayi ta shirga mata ƙarya yana kalallame ta da daɗin baki, ta yarda da shi bata ƙara cewa komai ba. A haka har suka sauka ta haɗa musu break sai 12 ya fita kasuwa. Lawan ne kwance a ɗaki yana ta sharar bacci shi da yarinyar da ya samo a kwararo. Kiran wayar shi ne ya tashe shi. Laila ce ke kiransa ta gaya masa ya gaya wa Ummi za ta aika ƙannanta su kai wa su Ilham kayan da ta siya musu. Cike da murna ya ce to ba matsala zan gaya mata. Nan suka ɗan yi hirarsu, yarinyar ta motsa ya sauri ya mata sallama ya kashe wayar. Can Laila ta yi kasake da waya a hannu cike da zargi. Anya ba a hotel yake ba, ta ji ɗakin yana amsawa tunda sun saba zuwa gata da dan ƙareren kishi ita ma cap, amma ta basar kawai ta rabu da shi. Ta farka ya jawo ta jikinsa yana ta shafa ta. Bari na kira uwar gida ko zan gaya mata saƙo. Ya kira Ummi ya gaya mata za ta yi baƙi. Bai gaya mata ko suwaye ba, ita ma bata tsaya tambayarsa ba dan a cike take da shi. Iskancin ya dawo kenan, ya daina kwanan gida. Tunaninta bai kawo komai ba, ta ɗauka kawai irin matan abokansa ne ko kuma da abokansa zai zo. Nan ta hau girki har da siyo ƙanƙara ta haɗa lemanta mai daɗi. Lawan ne ya ja beb ɗinsa mai ruwa da daɗi suka ƙara komawa ruwa, sannan ya ɗauke ta suka fita, ya bata kuɗi mai kauri ya sauke ta a bakin asibiti. Ta gangara unguwarsu zage, shi ma ya ja motarsa zuwa mazauna. Yana zuwa ya tarar Ummi ta gama komai, sai gidan nan tsaf sai cin kunu take. Tsaki ya ja, sai yanzu kaga dama ka dawo, yau mai kwana ce kenan. To a ina ka kwana? Ke dai bari kawai, aboki yina ne ya riƙe ni na kwana a wajensa, matarsa ba lafiya a asibiti muka kwana. Kwafa ta yi ta wuce ɗaki cike da takaici don tana da masifar kishi, ita iskancinsa baya ɗaga mata hankali kamar neman mata, kamar bunsuru, ita kuma ga kishi. Da zai haƙura ya ta shaye-shayen ita bata damu ba tunda tana son sa za ta yi ta masa addu'ar har ya shiryu. Ɗakinsa ya wuce bacci ya kwanta ya dinƙa yi ba sallah ba salati. Wajen 3 sai gasar Rahama da Amira sun zo kawo kayan da Laila ta siya wa yaran. Cike da farin ciki ta fito, jin sallama ta san baƙinta ne. Turistai ganin 'yan mata kyawawa su biyu.
Kufa me ya kawo ku gidana? Gabanta na faɗuwa saboda Lawan nanan ta san mugun ɗan iska ne, yana ƙyalla ido ya ga waɗannan sai ya bi su. Suka yi dariya. Aiko mu aka yi, ba an gaya miki za mu zo ba? Jin sun ce aiko su aka yi yasa ta ɗan saki fuska. Suka shiga ɗakin, ta kalle su. ‘Yan mata, daga ina? Suka gaisa. Rahama ce ta ce mu ƙannan Laila ne. Wacce fa? Ban gane ta ba. Wadda mai gidan nan zai aura. Aiko mu taimakawa wa su Ilham kaya. Zuciyarta kamar za ta fashe, har wani ɗagawa take. Suka bata kayan, ta karɓa ta buɗe, kaya ne masu kyau da tsada, kaya ne da takalma. Gaskiya ne, na gode, ina zuwa. Ta shiga ɗakin Lawan cikin sanda ta ɗauko dorinar dukanta ta ɓoye, yana ta bacci bai san me take ba. Ta koma ɗakinta ta ɗauko almakashi ta zauna a bakin ƙofa ta jawo kayan ta dinga tsarga su tana yanka su guyun guyun, ta faffarke takalman. Kallon kallo ake tsakanin Rahama da Amira. To ko ba ta da hankali ne? Ba su sani ba, ta san tsadar kayan kuwa. Suka zuba mata ido kaf na yaran biyar ɗin nan sai da ta gama lalata su sannan ta mayar leda. Ta miƙe ta ɗauko dorinarta ta ɓoye a waje, ta rufo ƙofar ta fara jibgar su. Nan suka fara ihu. Gashi ba mai ceto. A bacci ya ji ihu kamar na manya ba na yaransa ba. Ya fito ya ga ta kulle ɗakin tana ta jibgar su tana bala'i. Ni za ku kawo kayan asiri? Ni za ku asirce ni da yarana a auren miji? Za ku ci ubanku. Ku je ku gaya mata gidana ya fi ƙarfinta, gidana makabarta ne a gare ta. Idan ta sake ta shigo sai dai buzinta, idan tana musu to ta shigo. Da hanzari yadda ki ƙofar ta buɗe ya riƙe ta ta haukace, ko gani ba ta yi sosai saboda masifa da kishi. Da gudu suka fito, ta ƙwace a jikinsa ta ɗauki ledar da gudu da takalmansu ta bi su ƙofar gida ta watsa musu. Ku kai mata, ku gaya mata hukuncin da ne muku, ku kanku ƙannanta 'yan aike, bare ita idan ta zo. Alhaji Gali ne tafe a mota yana ta sake-sake, ya zo daidai round about ɗin Baban Gwari ya gansu su biyu a tsaye. Ɗayar ce ta ja hankalinsa mai ɗan jikin 'yar dima-dima. Ya yi fakin, 'yan mata ina za ku ne? Da sauri siririya, za mu je fati ɗin kandi ɗinmu ne nan Bukabo. Oke, ashe ba nisa, ko zan iya rage muku hanya? Sosai kuwa, dama mun rasa abin hawa, mun yi tafiya mai nisa tun daga ƙofar Mazugal, mun gaji. Sai dai ke ki shiga, amma ni ba zan iya shiga ba. Haba ƙawata, daure mu je, kin ga ba nisa, ke kika ki yadda mu ƙarasa da ƙafa. Kika ce kin gaji, daure ƙawata. Wuf ta buɗe motar ta shige gaba, abin mamaki ya bashi da dariya. Da ƙyar ta shiga sai da ya sa baki ya lallaɓa ta sannan ta shiga. Baya ya so ita ce a gaba, amma hakan ma yayi. Tunda ta yarda ta shigo, 'yan mata me sunan ku? Ni suna na Alhaji Gali, ina zaune a Rijiyar Zaki ɗan Bare. Carab ta ce ni suna na Nawara, ita kuma ƙawata Maimuna. Wow, nice name, gaskiya Nawara kin burge ni yadda baki da wahalar sabo. Allah ko? Ta faɗa tana wani kaɗa ido. Allah haka ne, amma gaskiya na kamu da son ƙawarki tunda ne mata kallo ɗaya, gashi bata magana kuma na san ba kurma bace. Kan uba ta faɗa a ranta, wallahi ba zai yiwu ba, kayi kaɗan ka so ta gani, ta faɗa a ranta. Au Maimuna, wai ai tana da wanda suke soyayya, shi kaɗai take kulawa, shi yasa kaga ba ta kula kowa. An sa musu rana ne? A'a, an dai kusa, an gama zance. Na nemi izini kawai a gidansu. Nan Nawara ta haɗe rai ta cika ta yi dam saboda baƙin ciki da hassada, wallahi ba za ta taɓa bari ya auri Maimuna ba, sai dai ya aure ta. Ji ta ta tsane shi tun daga kallon farko da ta masa, me za ta yi da shi wani ɓulele da shi ga uban timbi. Ya ajiye tsaki, Maimuna lafiya? In ji Alhaji Gali. Ta masa banza. Bodin na sauka kwa gama maganar, idan na sauka maganar ai taki ce, baki ga tun ɗazu na fakin ba ina jiran mu gama magana na sallame ku, ki daure ki ban nan baki. Motar ta buɗe ta fice ta bar su shi da Nawara. Ki taimaka min Nawara, zan iya yin komai saboda ƙawarki ta tafi da ni gaba ɗaya. Me kike tunanin zai faru idan na rasa ta? Zuciyata za ta iya bugawa. Shiru ta yi, zuciyarta na ƙuna. Yi min kwatancen gidansu. Nan ta hau yi masa na gidansu, zuciyarta cike da hassada da ƙyashi. Rafar 100,000 ya buɗe jakarta ya sa mata, gabanta ya faɗi. Haka yake da kuɗi zai ce yana son wata ƙawarta? Wallahi ba su isa ba. Dukansu ki daina mamaki, ban miki komai ba in dai kika shawon kan ƙawarki. To ta ce masa kawai ta fita. Ungo ki bata ita ma. Rafar 100,000 ce gaba ɗaya. Mutuwar tsaye ta yi, ta kasa gaba ta kasa baya, haka ta tsaya kamar gunki. Ya ja motarsa ya gaba ya barta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakar.